Rashin jituwa ya kunno kai tsakanin Sarkin Hausawan Mararraban Gurku, Alhaji Usman Mani, da ke garin Maraba, da wata mata mai suna Onimere, inda ta yi zargin cewa Sarkin Hausawan Mararraban Gurku na ƙoƙarin ƙwace mata gida.
Marayu ne, ba wai ko nawa ba ne. Amma bayan rasuwar mai gidana da abubuwa suka ɗan yi mana wuya, shine na so in siyar da gidan. Or at first ma na sa haya, na tashi a main flat ɗin na dawo ɗaya daga cikin one one bedrooms ɗin na sa haya. Da na sa haya, at first na nemi agent masu sa haya. Nan na haɗu da dattijo mai unguwa Lawan Buzu, da ke shi ma nan ma da farko ban san shi ba. So shi ne Lawan Buzun yake gaya mini akwai brother nashi wanda yake so ya dawo daga jihar Jos ya dawo garin nan. To, ban san akwai abin da suke ɓoyewa ba, saboda tun da shi ɗin an san shi, an san ko shi wane ne. Ni ce dai da ban san shi ba sai daga baya da ya bayyana kansa. Sai ya nuna mini zai dawo daga jihar Jos ne ya dawo jihar nan, amma kuma ba haka ba, yana jihar nan already. But in ya nuna yana son haya, tunda an san ko shi wane ne, zai wuya ya samu haya. Shi yasa ya zo ya ce mini wani brother ɗin shi, ni kuma ganin zumuncin da muke da dattijan, na ce to ba damuwa, ga wuri. Na zo na ba da hayan three bedrooms ɗin a rate na 400,000 a shekara. To sai ya biya. Bayan ya biya kuɗin shekara, before ma shekaran ya cika, sai na nuna interest ina so in siyar da gidan a lokacin. Sai shi kuma tunda shi ne tenant a cikin gidan, na mishi magana maybe yana so, ya ce to yana so. Da ya ce yana so, muka yi ciniki dai, ciniki ya faɗi, ya roka a bar mishi a kan miliyan 6, tunda a that lokacin ma gidan is worth up to 10 million naira. Amma tunda ana zumunci kuma ya roke ni ga shi ga abin da ƙarfinsa zai iya kaiwa. Na ce to ya bayar. Sai muka zo muka yi agreement, immediately ya ba da 500,000, ya ɗau alkawari, muka bashi a rubuce, ya sa hannu, na sa hannu. Abokanayensa, wakilansa dai waɗanda suke nan a nan gun lokacin, duk muka sa hannu. Bayan ya ba da 500,000, ya ce zai ba da cikon kuɗin unfailingly Allah ya yarda nan da wata 2. Ma'ana ya tashi watan 7 kenan, tunda abin ya faru a watan 5, May. To ya ce ya ɗau alkawarin zai bayar a July. Gashi nan July ya zo ya wuce, shekaran ma ya zo ya wuce, ana ta abu ɗaya. Da ƙyar ya zo ya ba da cikon, ya ba da 200,000, daga baya ya zo ya ba da 300,000, gashi nan dai ta biyan kuɗin nan a wulakance for complete 2 years ana ta abu ɗaya. Ya zo ya kai ga ya ba da rabi. To, bayan da ya ba da wannan kuɗaɗen kuma baya so a tambaye shi ciko. Da na yi magana sai ya dinga razana ni, yana threatening ɗina, ni na san ko shi wane ne, shi fa in ya so abu ba wanda yake hana shi.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya da ya ce taurin bashin mawadaci zalunci ne.
Shi ya ci gidaje sun ciyu, nawa kuma ba zai gagara ba. Ni kuma na ce mishi in Allah ya yarda gidan namu ba za ta ciyu ba. Tunda shi ya furta da bakinsa ya ci dubunnan gidaje sun ciyu. Na ce mishi in Allah ya yarda gidan nawa ba zai ciyu ba a wajen shi. Saboda gadon marayu ne, kuma Allah na tare da marayu, ba zai bar mu ba. Ba zai bar mu ya ci gidan namu ba. Sai na je na samu Lawan Buzu wanda ya kawo shi, tunda ta inda aka hau ta nan ake sauka. Na je na samu Lawan Buzu, Lawan Buzu ya ta bani haƙuri. Ya kai ga a gabana wata rana shi Lawan Buzun ya ɗau waya ya kira shi. Da ya kiransa ya ce mishi don Allah wannan mata ya kamata a ba da cikon kuɗin nan. A nan gabana, don ya sa waya a hands free. Shi ma nan ya ci ma mutumin mutunci, ya ce kar ya sake ya ƙara tambayansa wannan kuɗaɗen kuma. Shi ya so gidan nan kuma ya ci gidan nan ya ciwu, ba zai ƙara biyan ko kwabo ba. A manta da wannan magana. Na ce ni kuma tun da baka ƙarasa biya ba, ba za mu manta ba. Akwai dalili ma da muka so mu sai da gidan.
Gashi buƙatar da muke so mu biya da kuɗin, abin na neman ya gagara. In dai kuma ba zai ba da ciko ba, a that lokacin abin ya kai shekaru 2 kenan. Na ce in dai ba zai samu cikon ba, to ya yi haƙuri a maida mishi da kuɗin shi. Tunda alƙawarin da ya ɗauka ma na wata 2, gashi an kai 2 years, cinikin ma ya rushe. Ya riga ya yi defaulting, ya yi breach na agreement ɗin. So no need ma a sayar da gidan. Ya yi ƙoƙarin yana da su ya nema ya ba da ciko, in kuma ba shi da su ɗin ya haƙura a maida mishi da kuɗin shi. Ya ce shi ina, ina ba zai ba da ciko ba kuma ba zai karɓi kuɗin ba. Ni ban san case ba, shi ya daɗe yana case, ana jin tsoron shi ma, ni ban san shi ba ne, kuma shi zai gwada min ko shi wane ne. Ya yi ta threatening ɗina, ya yi ta razana ni, amma ni kam na ki, I refuse to be threatened. Na ce mishi dai duk ko me zai yi ya je, zai tar da Allah a gaba. Aka ƙara ɗiban lokaci, aka nuna min wani ɗan uwansa a International Market, wai wansa ne. Na je na same shi akan ba na son tashin hankali. Don Allah ya yi ma ɗan uwansa magana. Shi ma ya yi, ya yi, abin ya gagara, ya ce tun da ma ni bai jin maganarsa na haƙura da zuwa. Shi har ya yi baƙin jini a wajen Manin, Mani ya ce ba zai ba da kuɗin ba. Na gaji kuma na je na samu wani lawyer da na san suna tare da shi, Barrister Eric, daga nan zuwa Keffi. Na je na same shi, na ce ya ba shi haƙuri, ya ba da cikon kuɗin nan ko kuma ya karɓi abin da ya ba da. Ba na neman tashin hankali da shi. Eric ɗin ya je ya samu the same ɗan uwansa da na samu ɗin, ya mishi magana, ɗan uwan ya ce ya gaji, amma tunda Eric ya mishi magana zai ƙara zuwa ya ƙara mai magana. The same thing, Eric ya yi, ya yi, abin ya ci tura. Na zo na gaji da wannan abubuwan, sai na je faɗa na Sarki Gambo Allah ya yi na Maraba. Nan ma aka kira shi, aka bashi, aka mishi magana, sai ya dinga cewa bai bar ma sarkin ya yi magana ba, da sarkin zai faɗi magana sai ya karɓe, ba ma wani respect ko wani wane ne cewa shi ya naɗa shi. Sarki Gambo Allah ya yi yana magana shi ma yana yi, yana magana shi ma yana yi. Ya kai ga ma ya ji haushi ya bar fada ɗin ma, he just walked out of the man. So aka ce in yi haƙuri in ƙara dawo, aka neme shi kuma aka yi fixing wani rana daban. Muka ƙara zuwa, sai yake cewa shi ba zai bayar da kuɗin ba. The best thing abin da zai shi zai je kotu, tunda faɗan Gambo Allah ya yi ba kotu ba ne. Shi zai je kotu. In ya je kotu kuma zai je high court, kuma zai je magistrate court su restricting movement ɗina. Tunda ina cikin gidan ma kotu su fitar da ni. Na biyu kuma zai sa kotu su danne ni kan ƙara kusanci gidan. Kan kusanci gidan at all. Sai ya je kotun ko da gaske ina nan sai ga mutanen kotu suka zo suka bani takarda. Suka bani takarda cewa Mani ya ce gidan shi ne ya siya. Na ce a'a, ba gidan shi ba. Takardun gidan ba su a hannunsa, so me proof na cewa gidan shi ne? Title ba nashi ba, so me ne zai ce gidan shi ne? Kuma ya yi ciniki ne, ya yi default, ya yi breach na agreement, bai ƙarasa biya ba har yau. So what right does he ya claim cewa gidan shi ne? Ba gidan shi ba ne. Aka ce dai to ana nema na a kotu, gashi gashi in nemi lawyer. Ana nan, ana nan magistrate court ɗin muna zuwa, muna zuwa, muna zuwa. Bayan haka, in fact before then ma my lawyer wrote him, an rubuta mishi wasika. An ce so biyu so uku ana rubuta mishi wasika cewa ya ƙarasa ba da kuɗin nan ko kuma cinikin za ta rushe. An ba shi dama, an ba shi due date har sau uku ana ta rubuta ana kai mishi wasika, in ya gagara biya to ciniki fa ya riga ya rushe. Kafin due date ɗin nan ya nemi kuɗin nan ya biya. Sai yake faɗi cewa ba zai biya kuɗin nan ba. Akwai wani abokinsa Alhaji Nura ya same shi ya ce mishi ya yi haƙuri ya ba da kuɗin nan, kada abin nan ya zama rigima. Sai yake cewa kuɗin nan shi ba zai bayar ba, shi ne kotu, shi yana da kotu a aljihunsa. Maimakon ya bani kuɗin nan ya gwammace shi ya je kotu ya je ya ba da bribe. In ya ba da bribe kotu ta ƙwace mishi gidan. Sabida haka ne ina ɓata lokacina ne. To da Alhaji Nura ya yi bakin ƙoƙarinsa ya shi ma nan ya gagara, bai ji abin da ake ce mishi ba. Alhaji Sani Zangina shi ma ya kira shi akan a sasanta maganan nan.
Ya zo ya ba da cikon kuɗin nan, ya ƙara ɗan wani abu. Tun da gashi kowa ya karkashe kuɗi a kotu, ya ɗau loya, na ɗau loya, a sasanta. Ita rigima dama tana kwance, kuma Allah ya tsine ma duk wanda ya tada ita. Ya ce to ya yarda zai nemi kuɗi. Kuma daga baya kuma sai mu je yana cewa mu muna abin harkar mu na banza ne, shi ina ruwan shi, ba zai ba da kuɗin nan ba kuma ba zai tashi ba. Shi case ɗin tunda ya kai case ɗin high court, high court kuma za su daɗe suna ta shari'a ba a gama ba.
Sai dai shi Sarkin Hausawan Mararraban Gurku Alhaji Usman Mani shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan zargin da ake masa. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya gabatar.
To ni abin da zan iya cewa cikin wannan al'amari shine, kamar yadda wannan yarinya ta shiga kafafen yatsa labarai tana neman ɓata min suna da kuma ɓata ma wasu mutane masu daraja suna, to wannan ƙarya ne, ƙarya ce, ƙarya ce. Wani abu ne wanda ya shafi biyan kuɗin haya da sayen gida. Gida ne kuma an saya an biya ta. So wani abu ne wanda in mutum na neman kuka ko ka jefe shi da kashin awaki zai yi kukan shi. So ni abin da zan ce, sauran abin da ya rage mun ban ma shari'a ta gaba. Shari'a ta gaba ita ta san abin da za ta yi kuma. Saboda haka zan ce abin da take faɗa ƙarya ne, ƙarya ne, ban da wani abu wanda zan tsaya ina ɓata ma wani suna. So na gode ma Allah a cikin yadda duk na samu kaina.
To ya batun da ta yi cewa ai akwai wani kaso na musamman da kake ɗauka kake ba ma Sarkin Karo da Sarkin Lafiya, yaya gaskiyan wannan magana?
To ɗan jarida, yanzu kai ni wanda a wuri na a wurin Sarkin Karo, a wurin Sarkin Lafiya, wanda ni ban da abin da ma zan ci a yau ga yadda Allah ya su, kuma su duk lalace duniya ta tsaya ni in je in ɗauki wani abu in kai musu, ai lalacewa ta kai lalacewa. Saboda haka ni wannan wani abu ne wanda kai a matsayin ka ɗan jarida ka san abu ne, tsari ne na hauka da rashin hankali da kuma turawa wasu a gaba. Saboda haka ban da wani abun baƙin ciki a cikin wannan. In ta faɗa dan Allah ne, Allah ya fi ta sani. In ta faɗa dan sharri ne, Allah ya fi ta sani abin da ta faɗa domin shi. Saboda haka wannan ya rage gare ta can da abin da take faɗa. Masha Allah, na gode.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya kubutarwa da masu haƙƙi haƙƙin su, ya kare mu daga fitintunan zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.